Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Da farko ina mika saƙon ta'aziyya ga al'umma mutanen Tiliya, mutanen jihar Tawa da Tillabéri wanda suka rasu sakamakon 'yan ta'adda. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya rahamshe su. Sannan kuma wannan yaro da ya rasu a cikin garin Tawa, élève, ɗan makaranta, iyayen shi ina mika muku ta'aziyya, Allah ya ƙara muku haƙuri. Ina mai gabatar da kaina Isa Musa, wanda aka fi sani da Abu Khalid, kuma wanda ake kira shugaban matasa. Chers compatriotes, chers les étudiants, étudiants kin Tawa, étudiants kin Niger duka d'une manière générale, ina yi muku fatan alkhairi, kuma toutes mes condoléances aux étudiants. Insha Allah ta'ala, ina mika saƙon ta'aziyyata ga matasa 'yan makaranta. Bayan haka kuma, abin da nake so in faɗi shine, ina so in ƙara tabbatar ma al'ummar Nijar cewa mu mutane ne masu son zaman lafiya. 'Yan Nijar mutane ne masu son zaman lafiya duk inda suke. Ga wani abun burgewa da ya yi da matasa suka yi a Nijar, mutanen Tawa. Wannan bawan Allah da aka kashe, wani wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne ya kashe shi. Kuma da rikicin ya taso, wanda ya kashe ɗan Nijar kin sai aka kamo shi, aka damƙa ma hukuma, aka miƙa ma polisai shi. Kenan wannan shine zai tabbatar ma duniya cewa 'yan Nijar matasa ne masu son zaman lafiya. Kun ga yanzu wannan abun da a wata ƙasa ce ta faru, ba san miliyoyin mutane 'yan Nijar nawa za a kashe ba. Amma mu da yake mutane ne masu son zaman lafiya, masu bin doka, 'yan Nijar an san su mutane ne masu son zaman lafiya. Suka kama shi suka miƙa ma polisai, su ne masu doka a hannunsu, su za su yanke mishi hukunci. To wannan abu ya burge ni sosai. Kuma duk da wannan ina ƙara mika saƙon ta'aziyyata ga matasa étudiants 'yan makaranta wanda abokinsu ya rasu, ko kuma abokinmu, dukkanmu 'yan makaranta ne. Kuma sannan ina ƙara jan hankalin matasa, duk abin da za ku yi a Nijar, in za ku ɗauki mataki akan ɗan wata ƙasa, to ku tuna da matasan Nijar da suke ƙasashen waje. Duk abin da za ku ɗauki mataki a kai, to kar ku ɗauki mataki ku miƙa ma hukumomi su ɗauki mataki akan étranger, akan wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba. Saboda mi? Mun fi kowa yawa a cikin ƙasashen duniya. Mu ne muke ƙasashen waje da yawa, kenan mutanenmu suke ƙasashen waje. Kenan duk abin da ya faru, in dai ba ɗan Nijar ba ne, to ka ɗauki mataki a kai, a meƙa ma iko su ɗauki hukumomi hukunci a hannunsu saboda matasan da suke ƙasashen duniya.